أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره.
أن المعجزات التي ظهرت على يد نبينا صلى الله عليه وسلم.
Ka sani ya kai dan uwa masoyin manzon Allah cewa mu'jizozin nan da suka bayyana a hannun annabin mu sallallahu alaihi wa sallam mu'jizozi.
وأبهرهم آية.
Mafi hasken su da rinjayen su a mu'jizozi.
وأظهرهم برهانا.
Mafi bayyana sa wajen kafa hujja da dalili.
كما سنبينه.
Kamar yadda za mu yi maka bayani a cikin wannan littafi mai albarka.
وهي في كثرتها لا يحيط بها ضبط.
Mu'jizozin nan na manzon Allah ba zai yi wa iyakance su ko a lissafa su dalla dalla, daki daki, ɗaya bayan ɗaya ba. A'a, mu'jizar manzon Allah ta fi ƙarfin ƙirge, ta fi ƙarfin ƙidaya. Wata da du'ahil mustafa laysa nafi'an wa laysa ushairil ushir ma fi sahaibi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا بها ذكر والحب.
Wata da du'ahil mustafa laysa nafi'an fa laysa ushairil ushir ma fi sahaibi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
A ƙirga mu'ujizar manzon Allah abu ne da ba zai yi ba. A tara su a littattafan duk da aka gama bayani aka cika su da bayani a mu'ujizar manzon Allah, to kamar ma ba a faɗi komai ba, saboda yawan mu'ujizar da Allah ya ba manzon Allah. Wani annabin mu'ujiza ɗaya Allah yake ba shi, kuma ta wadata al'ummarsa su yadda da shi ko su ƙi yadda da shi. Amma shi annabi kullum cikin mu'ujiza Allah yake ba shi. Kullum an ɗauki mu'jizarsa guda ɗaya ta Alƙur'ani, to ta shafe duk mu'jizozin annabawa. Saboda a cikin Alƙur'ani fihi naba'ukum wa naba'u man ba'dakum wa naba'u man qablakum. A Qur'ani akwai labarin baya waɗanda suka yi aka halitta tun a farko, akwai halin mutanen yanzu, akwai kuma wanda za a yi a nan gaba zuwa alkiyama. Ma farradina fil kitabi min shay'in, ba abin da Allah ya rage bai faɗa a cikin Alƙur'ani ba.
فإن واحدا منها.
Domin ɗaya daga cikin wannan mu'jiza ta manzon Allah.
وهو القرآن.
Shine littafin nan mai tsarki Alƙur'ani.
لا يحصى عدد معجزاته ولا ألفين.
Ba zai yi a ƙirga iyakokin mu'jizar Alƙur'ani ba. Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wasu na cewa mu'jizozin da suke cikin Alƙur'ani kurum sun kai guda 1000, wasu kuma wala alfaini, wasu ka ce ai wane 2000 ma. Wala akasara, ko wasu ka ce ai ya ma fa haka yawan mu'jiza da take cikin Alƙur'ani ba za a iya ƙirga ta ba.
نعم. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد تحدى بسورة منه وعجزوا عنها.
Fa ujiza ana fa ujizu din anha. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi musu tahaddi da cewa in sun isa su zo da kwatankwacin Alƙur'ani, amma suka kasa. Yace in sun isa su zo da sura ɗaya ta Alƙur'ani, ita ma suka kasa.
قال أهل العلم.
Ma'abota ilimi suka ce Mafi taƙaitar sura a cikin Alƙur'ani, gajeriyar sura ma, Annabi ya ce in kun isa ku zo da irinta.
وأقصر السور. إنا أعطيناك الكوثر.
Ita ce suratul Kausari, inna a'tainaka al-kausara.
نعم. وكل آية أو آيات منه
Littafin nan na Alƙur'ani, ayoyi da surori da ainihin izububbuka da suke cikin Alƙur'ani mu'ujiza ce da Allah ya ba manzon Allah. Domin surorin Alƙur'ani 400 ne a 114, ayoyin 4,000 da ɗari 6,414, shine wa ayuhu waridu. Ayoyin Alƙur'ani. To kowace aya ta Alƙur'ani in ka ɗauke ta, ita kanta mu'jiza ce da Allah ya ba manzon Allah. Saboda ka iya Alƙur'ani akwai aya 6,412 ko da 414 ko da 214, su ne ayoyin Alƙur'ani. To kowace aya mu'jiza ce, dan Annabi ya ce a zo da aya ɗaya in an isa, sai aka kasa, to ta zama mu'jiza. To da ke zuwa Qur'ani ba ma a mu'jiza ce 2000 ba, mu'jiza ce 6,000 a ciki ta Alƙur'ani.
نعم. وكل آية.
Kaga duk wata aya a cikin Alƙur'ani ko ayoyi daga cikin Alƙur'ani Da adadin ayoyin nan na Alƙur'ani Da gwargwadonta Mu'jiza ce da Allah ya ba manzon Allah.
أو آيات بعددها. وقدرها. معجزة.
In an isa zo da ita.
نعم.
ثم فيها
nafsaha mu'jizatun, sannan ita kanta littafin Alƙur'anin a dunkule shi ma mu'jiza ce.
على ما سنفصله.
Amsa yadda za mu bayani a nan gaba dalla dalla.
في من طوى عليه من المعجزات.
Daga irin abin da wannan littafi na manzon Allah ya tattaro na daga mu'jizozi.
ثم معجزاته صلى الله عليه وسلم على قسمين.
To haka kuma mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ana iya kasa ta gida biyu.
قسم منها
Akwai wani kashi daga cikin wannan mu'jiza ta manzon Allah.
نعم.
Ulima qat'an, ya zo da ilmi yaqini.
Na'am.
Wato ilmi qat'i yanke.
نعم، ونقل إلينا متواترا.
Kuma an ciro wannan mu'jiza ta manzon Allah daga tawaturi.
نعم، كالقرآن.
Kamar littafin nan na Alqur'ani mai tsarki.
ولا مرية ولا خلاف بمجيء النبي به.
Domin shi Alqur'ani Shi sharaɗin Alqur'ani, abinda za a kira shi Alqur'ani, sai ya zamanto mutawatir, sai ya zamanto kuma ya haɗa waɗansu abubuwa da malaman usuli suke cewa guda huɗu ko guda biyar. Wa sharɗuhu tawaturu wa in khalafa al-i'tiradu zahiru. Dole abinda za a kira shi Alqur'ani sai ya zamanto mutawatir, sannan sai ya zamanto ana yin aiki da shi, ba wanda aka goge ma'anarsa ba ce ko manufarsa. A dole sai ya zamanto Alqur'ani ne ana karanta shi, kuma ya zo ya manqulu ilaina bit tawaturi, an ciro shi da tawaturi.
نعم، فلا مرية ولا خلاف بمجيء النبي به.
Don haka babu wani tambaba, babu saɓani game da cewa manzon Allah shine ya zo da Alƙur'ani. Babu tambaba a wannan.
وظهوره من قبله.
Ko bayyana Ƙur'ani ta zo ne daga wajen manzon Allah.
نعم، واستدلاله بحجته.
Sannan an kafa hujja da Alƙur'ani cewa annabi ne ya zo da shi.
نعم، وإن أنكر هذا معاند جاهد.
Ko da mai inkari mai taurin kai zai yi jayayya da wannan ya ce Ƙur'ani ba annabi ne ya zo da shi ba.
فهو كإنكاره وجود محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا.
To in dai zai inkarin cewa Alƙur'ani ba littafin manzon Allah bane, ba annabi ne ya zo da shi ba, to kamar yana inkarin ma manzon Allah bai samu ba.
سبحان الله.
To in ko ya ce manzon Allah bai samu ba, to ya dama Qur'anin bai samu ba. In ko akwai Qur'anin, to akwai wanda ya zo da Qur'ani, ya yadda kenan. In ya yadda da Qur'ani, to ya yadda manzon Allah shi ya zo da Qur'ani. In ko ya ce bai yadda Qur'ani na manzon Allah bane, to kamar yana cewa bai yadda akwai manzon Allah ba a duniya. Haka ai ko su kafiran sun yadda akwai Muhammadu Rasulullahi.
نعم، وإنما جاء اعتراض الجاحدين في الحجة به.
Dukkanin bijirawar da taurin kai da wato ainihin jayayya ta masu jayayya, suna yin jayayya ne akan cewa Alƙur'ani hujja ne ko ba hujja ba.
فهو في نفسه وجميع ما تضمنه من معجز
Min mu'jizin ma'lumin daruratan. Don haka shi Alƙur'ani akan kansa da duk abin da ya tattaro a cikin littafin nan na Alƙur'ani ya daga ayoyi, wato mu'jiza ce da an santa ta fuskan lalura, ma'ana an santa ta dole cewa mu'jizan manzon Allah ce.
نعم، ووجه إعجازه معلوم ضرورة.
Kuma ta fuskar da Ƙur'ani yake nuna gajiyarwarsa ga al'umma da suka zo, to wato wannan ma a san haka wajibi ne.
نعم، ونظرا
Kuma dole ne a bibiyi haka, a gan shi a fili.
كما سنشرحه.
Kamar yadda zan yi maka sharhin wannan bayanin cewa Alƙur'ani hujja ce kuma mu'jiza ce daga mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
قال بعض أئمتنا.
Waɗansu daga cikin shugabanninmu suna cewa
ويجري هذا مجرى على الجملة أنه قد جرى على يديه صلى الله عليه وسلم آيات وخوارق عادات.
Ya gudana a waɗansu jimloli na malamai masana haƙiƙa da suke faɗa cewa ya tabbata waɗansu mu'ujizozi da ketawar al'ada, abin da ya fice hankalin mutane ko ya fice hankalin duniya gaba ɗaya, sai a gan shi gashi ya bayyana a hannun manzon Allah. Wa in lam yablugh wahidan minha mu'ayyanan al-qada, ko da a ce irin wannan mu'jizozin ba za a iya cewa an yanke da cewa ta zo a fuska mutawatira ba.
فيبلغها جميعها.
Fala miriyata fi jaryani ma'aniya ala yadayhi. To sai ya gudana cewa afkuwar wannan mu'jizar a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo a fili karara, ba sau ɗaya ba, ba a guri ɗaya ba, ba a lokaci guda ba. Ya faru da manzon Allah irin waɗannan abubuwa.
نعم. ولا يختلف مؤمن ولا كافر أنه جرت على يديه عجائب.
Kuma ba a saɓani, ba saɓani ga mummuni ko wanda yake ba mummuni ba cewa ya gudana abubuwan mamaki a hannun manzon Allah.
نعم.
Abun mamaki ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya bayyana a hannun manzon Allah. Misali, abinda barewa ta yi wasu Safiyanu, Abu Sufyan, lokacin da Abu Sufyan ya biyo wata barewa zai kama ta, da ko kuma barewa da wata kirkece ya biyo wata barewa a guje, sai wannan barewa sai ta yi wajen harami, tana shiga gefen inda ake kira harami na Makka, sai wannan kura sai ta tsaya kyam tana kallon wannan barewa, ita kuma tana karkaɗa jera tana gudu a cikin harami.
نعم.
Sai Abu Sufyan ya ce da ɗan uwansa, "Oh, ka duba barewa, wai ta san girman haramin ɗakin Allah, ta biyo dabba ta kasa binta ciki." Sai barewar ko kuma ita wannan kyarkecen ko kurar sai ta wayo ta ce, "Akwai abin mamaki da ya fice ku, ga annabi a cikin harami yana kira zuwa ga addinin Allah, kun kasa amsa masa?" Sai Abu Sufyan ya ce, "To wannan maganar daga ni sai kai, ka a tona ta, ka a gaya kowa ita." Kaga sun yadda abubuwan mamaki ya tabbata ga manzon Allah, amma jayayya da kiyayya da hasada ta hana su miƙa wa manzon Allah lamarinsu.
وإنما خلاف المعاند في كونها من قبل الله.
Kawai abinda masu jayayya da annabi suke jayayya da shi akan mu'jizar da Allah ya bashi, cewa abin da yake yi ba daga Allah ba ne ba.
نعم.
Wai kamar kirkirar sa shi akan kansa. To in kirkira ne, kuma ku kirkira mana. Ai a gaban ku aka haife shi, ko bai taɓa muta wani guri ba, ko bai taɓa zuwa makaranta ba, ko yi abin da yayi ma.
نعم.
In ko kun kasa abin da ya to ai ya ɗayan muku.
نعم. وقد قدمنا كونها من قبل الله.
Mu ko tuni mun maka bayani kai masoyin manzon Allah cewa duk abin da ya bayyana daga hannun manzon Allah to babu shakka daga wajen Allah yake.
نعم.
Babu shakka daga wajen Allah ne.
وأن ذلك بمثابة قوله صدقت.
Kuma duk abin da ya bayyana na mu'jiza a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya tabbata ne da cewar kamar Allah yana cewa Muhammadu gaskiya yake.
نعم.
Duk wannan abin da ya faru, bare wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ma ya zo zai wuce, kawai sai ta dinga cewa aunaka aunaka ya Rasulullah, ma'ana taimakonka taimakonka ya Rasulullah. Wai barewa ce take neman taimakon manzon Allah, ga mai hankali yana cewa baya neman taimakon annabi. Sai manzon sallama ya zo sai ya same ta, tarko ya kama ta. Wannan kissa ce mashahuriya a tarihin rayuwar manzon Allah. Sai manzon Allah ya same ta a tarko, ke ko ta ce ka taimake ni, haka ta faɗa, ka taimake ni, ina da ƴaƴa shibulu, ƴaƴaye na da na haifa, na taho neman abinci sai tarko ya kama ni, ka taimake ni in je in bawa ƴaƴan nan nawa nono. Ana ce to in na bakki, in na sake ki za ki dawo? Ta ce nema alƙawari zan dawo. Manzo Allah ya kwance ta daga tarkon, ta je ta bayar da nono ga waɗannan ƴaƴa nata, ta dawo gurin annabi yana tsaye a bakin tarkon, yana sa mata tarkon a ƙafarta, sai ga mai tarkon ya bullo, ya ce ya Rasulullahi ana buƙata ne? Sai ce a'a, kaji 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 yadda muka yi da ita. Sai ce to dan ka na sake ta. Ashe ana yin abu dan annabi. Shikenan sai manzo Allah ya sake ta, yana sakinta sai ta fita a guje tana ashhadu annaka rasulullahi, ashhadu annaka aminullahi. Sai ta riƙa magana tana furci cewa kai annabin Allah ne, na shaida kai annabin Allah ne. Wannan abun mamaki ne da mu'jizar ta bayyana ga mutum ɗaya wanda akan kansa ta faru. Sai kuma damo, shi ma ai ya faru, shi wannan a kunzumin jama'a ne. Manzo Allah yana wa'azi, yana kiran mutane zuwa ga Allah. Shikenan sai ga wani mutum ya zo zai wuce, sai ga mutane an taru. Me ya faru a nan gurin? Ce ai annabi ne ya bayyana yake kiran mutane zuwa ga Allah. Ce annabi a nan jazira? Ce eh. Yace to gafara ku gafara gani gafara. Shi ko ga zo ga damo ya yi farauta, Ya tsire shi, ya yanka, har jinin ya ɗige ya bushe. Sai ya ajiye, ce in dai nabiyun lahi ne to da wannan yayi magana. Yana ajiye shi ga manzo Allah ya ce wannan kake zo? Sai ya ce, sai ce to ajiye shi. Da ya ajiye, annabi ya ɗora hannunsa a bayan damo, sai ce damo waye ni? Sai ce anta Muhammadur Rasulullahi. Allahumma salli ala man kallamahu dabbu fi majlisihi ma'a sahabihi al-a'lami. Haka Shehu Jazuli ma ya kawo mana kissa. Ya damo ya shaida masa cewa shi annabin Allah ne a kunzumin jama'a. Kaga wannan tahaddi ne, abu ne wanda in ka isa ku yi ba za ku iya ba. To ashe shi annabi ne kuma yayi a gaban bainar jama'a ba tare da ya shirya ko ya tsara ko ya tunanin za a zo masa ba. To wannan yana daga cikin mu'jizozi wanda kuma ya faru da manzon Allah a cikin kunzumin jama'a.
Faqad ulima.
Shi yasa yin hakan da Allah ya ba manzon Allah, kamar Allah yana cewa da annabi fa gaskiya yake, annabin ne. Dan cewa kai in annabin ne kai, daman nan yayi magana. Shikenan ko ya ɗora hannu ya ce damo ni waye? Sai daman ya ce kai ne Rasulullahi. Kaga kamar an masa ta addini, Allah ya ce to gaskiya yake.
Na'am. Faqad ulima wuqu'u misli hadha aidan.
An samu irin waɗannan abubuwan mamaki, abubuwan al'ajabi da suka faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daruratan, ta fuskar dole ka yadda littafi kaza ya kawo, sahabi kaza ya rawaito, sahabi kaza ma ya rawaita, sahabi kaza a gaban sa akai, wane yana yaro ma sai da ya girma ya ba da labari. To dole ka kai da duk yayya ga annabi, wannan abin ya faru ga manzon Allah.
Littifaqi ma'aniha.
Haɗuwar ma'anonin abin ya faru a nan, an gani a littafi kaza, malam mai littafi kaza ya kawo, wani sahabi ya ambata, wani sahabi ya ambata. Ai dole ka yadda cewa da bi sirqi habari tawaturi wa sawi baina muslimin wa kafiri. Shi ko kafiri a magana ta tawaturi in ya ce abu kaza ya faru, wani ma kafirin ya ƙara cewa ya faru, wani ma ya ce ya faru, wani ma ya ce ya faru, ko kafirai suka yi tawaturi akan abu sai a ce gaskiya ne. Shine wa qata bi sirqi habari tawaturi wa sawi baina muslimin wa kafiri.
Na'am. Kama yu'lamu daruratu jud Hatim.
Kama yu'lamu darurata wujudi khatimin, kamar yadda a ilimi nazari wanda malamai suka yi, aka karanta, aka duba, aka ji, aka gani, dole za ka yadda akwai wani mutum da ake kira Hatimu Ɗa'i. Hatimu Ɗa'i, shi an san Hatimu Ɗa'i da baiwa da alkhairi a baya kafin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi Hatimu Ɗa'i ma yayi wafati saura shekara 46 a aiko manzon Allah, saura shekara 46 a aiko annabi sallallahu alaihi wasallama ma yayi wafati. Hatimu Ɗa'i bai ga manzon Allah ba, bai haɗa zamani da annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ko bai mutu akan addinin musulunci ba, domin musulunci bai zo ba. Amma har annabi sallallahu alaihi wasallama yana kafa misali da shi, kuma har larabawa ba su gushe ba suna kafa misali da shi wajen baiwa da unga da alheri. So da shi ba a taɓa zuwa gurinsa an nema ya ce babu ba, bai taɓa kashe wutar abinci a gidansa ba saboda baiwarsa. Kullum gidansa a cikin cin wuta yake na abinci, na dafa abinci. Da an sauke tukunya to za a ƙara ɗora wata tukunyar, ba a gajiya da dafa abinci saboda baiwarsa. Ya taɓa yin baƙi, ya rasa abin da zai ba su, ga gida ga baƙi, kawai sai kamo ɗansa ya dannar da shi zai yanka ya dafa musu, ya yi musu romo da shi. Shi na ke kafa misali da shi. Ya rasa abin da zai raba, shi ne kamo ɗansa zai yanka. Shi ne sai matar ta ce masa ai akwai ragowar dokinka a bayan gari kaza. Da shi ne ya kamo dokin ya yanka, ya soya, ya dafa, yi musu romo ya ba su a maimakon ɗan nasa. Hatimu Ɗa'i, manzo sallama har addu'a sai da ya masa. Shi bai taɓa ganin annabi sallama ba, amma akwai ɗansa Adiyu bin Hatimu Ɗa'i, shi kuma ya musulunta. Ya musulunta. An taɓa kamo ɗaya daga cikin jikokin shi Hatimu Ɗa'i a yaƙi, aka tsaye da ita a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi sallama yake cewa ke wace? Take cewa ai da babana yana nan ko da kakana yana nan, to da an ga yadda ake bajinta da fansar rawuka. Manzo Allah ce wannan yan wace ce? Aka ce ai yar Hatimu Ɗa'i, jikar Hatimu Ɗa'i ce, ko yar Hatimu Ɗa'i ce. Sai ce ku sake ta saboda ubanta.
Ashe ubanta mai alheri ne, mai baiwa ne, mai kyauta ne, to a ƙyale ta saboda alherin ubanta. To Larabawa suna kafa hujja ko suna ba da misali da Hatimu Ɗa'i wajen baiwa. Ba a gane Hatimu Ɗa'i marowaci ba ne sai da sahibul judi wal ƙarami manzo Allah ya bayyana, sannan sai aka gane Hatimu Ɗa'i ashe marowaci ne.
Sallallahu alaihi
Lahu rutubatun fawqa simakaini qad samat wa kaffu najan ta hakis sahaba mata amat. Shi in yana yin baiwar kai kake cewa ya isa, amma shi bai taɓa cewa ungo ko ya ce maka ya isa tashi ka bani guri ba. A'a, in ya baka zai ƙara baka, ya ƙara baka, ya ƙara baka, har sai ka ce ya isa ya Rasulullahi. Sai ya ma kyautar da ba za ka iya ɗauka ba, sai ya ma kyautar da sai ka fashe da kuka. Haka manzon Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa da Safiyanu mi'atan naqatan ko Wa Hassanu hatta sara mimman tuqarribu.
Na'am.
Raƙumi ba ɗaya ba, raƙumi 100 yake badawa annabi. Hatimu ɗai ku an rawaito ya yi baƙi, duk kullum gidansa sai ya yanka raƙumi 10. Kullum Hatimu ɗa'i gidansa sai ya yanka raƙumi 10, sai ya soke raƙumi 10 ya yi kyautar su. To shi ko manzo Allah ba wai raƙumi 10 yake kyauta ba, 100 yake badawa, 100 yake badawa, ya ba da 100, ya ba da 100, ya ƙara 100, ya kuma ba da 100.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mawaƙin mu haka yake faɗawa ko? Malam Sidi ko? Ya baka 100, ya baka 100, ya ƙara 100, ya ƙara maka ma wata 100. To ita ce kyautar manzon Allah. In ya baka nan ya ce to nan duk abin da ke tsakanin duwar watsin nan guda biyu ɗauki naka ne. Nawa ya ce na ƙara ma da guri kaza, har dole ce ƙara da guri kaza. Zai shiru ya kasa magana. Haka kyautar manzon Allah take. To sai da manzon Allah ya bayyana sai a gana shi Hatimu da ma wani ne. Ga mai kyauta wanda yake baka aljanna, ya baka imani, ya baka aljanna, ya ma kyauta alheri, ya ma kaza. Ai sai manzon Allah.
Na'am.
Yukhrijuhum min al-dhulumati ila an-nur.
Wa shaja'atu Antarata.
Haka kuma duk a ilimin Larabawa da waɗanda suka san ilimin tarihin rayuwa na musulunci, to da kafin zuwan musulunci sun san wani gwarzo, wani badde da ake kira Antara bin Shaddadul Abasi, wani mai suna Antaru, wani ne shi kuma an yi shi shi ma asaru ma qabla Islami, kafin zuwan addinin musulunci aka yi Antara. Shi kuma Antara malamai wanda suke karatun adabi suna sawa yana daga cikin gwaraza a jahiliya, wanda jahiliya kafin zuwan musulunci ba a taɓa yin badde irinsa ba. Antar bin Shaddad ga cika baki in yana magana, sannan kuma ga shi gwazo da baya tsoron mutuwa. Wahal gadar har kasidar sama tana da cikin wanda ake cewa mu'allaqat, wanda ake sa su a jikin allon, a jikin bangon Ka'aba da kafin zuwan musulunci, saboda su zahabiyat ne, maganar su kamar lu'lu'u take, in sun faɗi magana ba sai a rubuta ta da ruwan zinare. To badde ne. Akwai wata ‘yar amminsa da yake so, zai yi wahala ya yi waƙa bai sa takenta ko sunanta a cikin ƙasidarsa ba. Antar bin Shaddad yake mu'allaka sako wa hal gadara shu'ara'u min mutaraddimin wa hal al arabta dahara qabla tawakkuli ko dara qabla tawakkuli, ko kuma waƙar da yake yi ala in sabahan ayyuhar rakabu aslami, ko ala imi sabahan yabna ulayyata, budurwar tasa wanda yake yabo a kowane lokaci in zai kasida to sai yayi magana a kanta. Yace wa mudassali in jahiltin nasi anna wa anhum falaysa sawa'un alimun wa jahulu. Yace wa mudajjijun karihal kumatu nizaluhu la mun'inun harban wa la mustaslimi yukhbirki man shahida alwaqi'ata annani agashal waga wa a'ibtu inda almagnani. Wa yana faɗa irin abin da Allah ya masa shi ko yaƙi aka je, duk wanda ya je yaƙi zai gaya masa waye Antara. In baki san Antara ba to tambayi ki zuwa waye Antaru. Ni in na yi sara ba a ƙara motsi in na yi sara, sannan in na yi sara an mutu ba na duban ganima, ba wai ina yaƙi dan ganima ba ne ba. To sai ake tsoratar da shi, bakkarat tukhawwifu lil khatufa ka annani asbahatu fi ardil maniyatu manhali. Sai ce fa ajabtu laki la aban laki annani Wai tace, ya ce ta wayi gari sai tsoratar da ni wai mutuwa ake, ka guji mutuwa, wannan kaura wanda kake a cikin mayaka fa haɗari kake kai wa kanka na mutuwa. Sai ce kai da Allah ku gaya mata, an gaya mata ni na tsoron mutuwa ne. Fa ajabtu la abalaki annani, bara in baki amsa, ni ɗin nan da kike gani wallahi ko fa asbatu allam sa'amutu illam uqtali, ko ban mutu a gurin yaƙi ba zan dawo gida sai na mutu. Saboda ba irin ma ke tsoratarwa mutuwa ba. Saboda duk inda nake ma mutuwa za ta zo ta biyu. To Antar bin Shaddadin wani gwarzo ne, ba yadda za a kai karatun adabi na larabci a cewa san Antar bin Shaddadin ba. Wannan sani ne na nazariya ta ilimi wanda yake an san su masu a baya kafin zuwan manzon Allah. Jarumi ne, sai ya haɗa mutum 10, mutum 20 ya yi faɗa da su. Shi Antaru in ya raina gudun doki sai ya sauke jifa da dokin. Sai da manzo Allah ya bayyana sai aka gane ashe mugun rago ne ma. Ga sarkin sadaukai ya bayyana sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am. Wa hilmu Ahnafa.
Da kuma haƙuri irin na Ahnafu, wanda shi Ahnafu bai fice saura shekara 20 da aiko manzo Allah yayi wato ainihin yayi wafati ba, ko kuma ya rayu dai kusan shekara 20 tare da annabi. Amma abin mamaki Allah bai sa ya ga manzon Allah ba. Sun yi zamani da manzon Allah amma bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai bayan wafatin annabi ya musulunta, har ma ya zama almajirin Sayyidina Umar, almajirin Sayyidina Usman, almajirin Sayyidina Ali, shine Ahnafu.
Na'am.
To shi yana da haƙuri, yana da haƙuri, ana ganin cewa haƙurinsa ya kai ya kawo.
Na'am.
Littifaqil akhbar
الواردة عن كل واحد
bisa ittifaqin labari ko bayanai da suke fitowa a wajen malamai na waɗannan bayan Allah da aka ba da labari kafin zuwan manzon Allah a kansu.
على كرم هذا.
A bisa girmamawa na Hatimu Ɗayi.
وشجاعة هذا.
Da sadaukantaka irin ta Antaru.
وحلم هذا.
Da haƙuri irin na Hanafu.
وإن كان كل خبر بنفسه
La yujibul ilma, tare da cewa duk abin da aka faɗa a kansu baya hukunta ilmul qat'i, ilmul nazari yake magana. Karantawa akai, ba abu ne da yake wani ya gani ya taba ya ce gashi zo ka gani a fili ba.
نعم. ولا يقطع بصحته.
Ko labarai ne shi ko dama alhabaru imma an yakuna ne sadiqan aw kaziba. Labari ake badawa ko da ya zama gaske ko ya zama ba gaske ba. Irin su mu'allaqat nan da ake yi, ga sunan dai a jikin Kaba ake rubuta su tun zamanin jahiliya sai da musulunci ya zo. Irin waɗannan mu'allaqat na Aisha wajen 10,000 ne a kanta, baitukan ta haddace su. To haka labari ake bayarwa a kansu da abin da ya afku a kansu. Shi ko manzon Allah ra'ayin aini ne, a fili ne, an taba an gani, an taba an gani, har yanzu gashi wannan littafi nasa Alqur'ani, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun ne min hakimin hamid.
sallallahu alaihi
Gashi har yanzu yana nan khalidatan talidatan, tana nan littafin Alqur'ani ba zai gushe ba. To kaga mu'jiza ce a fili ta manzon Allah. Yanzu ina jirgin Annabi Nuhu? Ya zama habaru kana. Ina sandar Annabi Isa? Ta zama habaru kana. Ina zoben Annabi Sulaimanu? Ya zama habaru kana. Amma ina mu'jizar manzon Allah? Dole ka tafi ka batta, maƙiyansa ma na nan gaba sai sun zo sun ganta. Damat ladaina fa faqat kullu mu'jizatin min annabiyyin iz ja'at wa lam tudami. Duk mu'jizar annabi ta zo ta tafi, amma wanda ta manzon Allah ita ga ta nan, ƴaƴanmu ma tana jiran su. Ƙurunin baya da za su zo suna nan suna jiran su. Tun zamanin manzo Allah ana nana karanta Qur'ani har yanzu, alif ba a isa a canja ba saboda mu'jiza ne. Alif baka isa ka canja aya daga gu kaza ka ɗauko kaza da ita guri kaza, baka isa ba wallahi. Tana nan aya da take zai ka tafi ka barta saboda me? Mu'jiza ce ta manzon Allah, ba wanda isa ya taba ta.
والقسم الثاني.
To wannan ismi na farko ne wanda yake an san shi ta fuskar lalura da kuma nazariya ta rayuwa. Amma rabo na biyu ko ismi na biyu na mu'jizar manzon Allah,
ما لم يبلغ مبلغ الضرورة والقطع.
Shine irin abin da bai kai matsayin ilimi na lalura da kuma cewa ya zo a matsayin qat'iyya, hujja qat'iyya ba.
نعم. وهو على نوعين.
To irin wannan shi ma gida biyu ne.
نعم.
نوع مشتهر منتشر.
Akwai nau'i na mu'jizozin nan na manzo Allah wanda nau'i ne yayi shuhura a duniya, an san shi kuma ya yaɗu.
نعم، رواه العدد.
Masu yawa daga sahabbai sun rawaita, an yi a gabansu.
نعم، وشاع الخبر به عند المحدثين.
Kuma hadisi da labarin abun ya watsu musamman a wajen malamai masana hadisi, masana kula da tarihin rayuwar manzon Allah. Ruwati, da masu ciro labaran abin da ya faru ga manzon Allah.
ونقلت السير والأخبار.
Da malamai masu ciro sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da manzon Allah ya yi a rayuwa to suna nan. Shekara ɗaya, abin da manzon Allah a shekara farko a rayuwarsa me aka samu, shekara ta biyu ta manzon Allah me aka samu, a shekara ta tara me aka samu, duk abin da ya faru zuwa shekara 64 ko da uku na rayuwar manzon Allah to a sane yake a wajensu kuma a kwakwalwarsu yake.
كنبع الماء.
Ina irin wannan mu'jizar da ta yi shuhura ta bayyana a fili, ita ce kamar ɓuɓɓugar ruwa daga yatsan manzon Allah. Ba duka sahabbai ne suka ji ba, amma kunzumin sahabbai, saboda sahabi 1000 an yi a gabansa. To kaga wannan ai labarin ya yaɗu da yawa ko? Wani yana can ma zai ce ai babu ruwa, kuma yanzu ga ruwa ya ɓuɓɓugo daga yatsun manzon Allah, sai a taho ana zuwa wajen kallo, kowa ya kawo jarkarsa da randarsa ko jallansa ya ɗiba, yana ganin ruwan yana fitowa, wannan ya zo ya ta wannan, duk sai suka gani ido. Saboda haka wannan labarin ya yaɗu, duk duniya ta san haka.
نعم، وتكثير الطعام.
Ko kuma yawaita abinci. Manzo sallama ya yi walima ta sai da tana Safiya a gidansa, an yi walima da abinci, sai ce don Allah kirawo mutum bakwai a fara ci. Sai aka kira mutum bakwai suka shiga gidan manzo Allah aka ci abinci a tasa ko a tire ko a kwano ko a wata ma'ida, aka zauna aka ci wannan abincin. Mutum bakwai suka wasu, annabi ya ce to ku je ku kirawo mutum 14. Wannan dai abincin suka fita, sai suka kira mutum 14, sai suka zo aka zauna aka ci wannan abincin, suka ci suka ci. Sai manzo sallama da suka koshi suka tashi, annabi ya ce to ku je ku kira mutum 21. Sai suka je suka ƙara kira mutum 21, aka koma sai aka kira mutum 40, aka koma sai aka kira wasu 70. Sai manzo Allah ya ce kai ku shela a Madina, duk mai jin yunwa ya zo ya ci abinci. Aka wuni gidan annabi ana shiga ana ci, abincin bai kare ba. Kaga wannan labari ne da iya duk wanda suke garin Madina daga cikin musulmai a lokacin sun ne sun ji, sun gani, sun ɗanɗana. Ku zo ga shi ana walima a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mutum ya ci ya baza riga, ya baza ya ci ya koshi. To da lokacin ai babu abincin, ba babu abincin, kwana ake ba a ci ba, kwana uku ake mutum bai ɗanɗana abinci ba, sai ya ci da biyu ya sha ruwa. Sai aka ce ga gurasa da miya a gidan manzon Allah an yi. Ai kaga mutum ya zo cin ƙoshi zai to a ci a ci a tashi, sai wani ya ce kuma ya zo, sai ya sake dawowa, haka sai da aka wuni ana cin abincin nan bai ƙare ba. Kaga takasiru ta'ami ne. Haka sahabin da ya zo gidan manzo Allah sallama ko manzo Allah ya je gidansa, eh to ya Rasulullahi, ga dan abincin da ya rage mana na abinci. Yace mu gani sanda ana handaku. Manzo Allah sallama ya tofi a cikin abincin, sai shikenan ɗebo a dafa alkamar. Shikenan sai ya sa buhu a cikin buhu dage, sai ya sa kwano ko ya ɗebo ko mudallabi ya ɗebo, aka nika aka yi to shikenan. Manzo Allah ya ce to gashi nan na baku ita khalidatul lakum.
Na'am.
Ga tana abincin ku ce. Kullum gari ya waye ga bismillah ya kai da kai, sai ya ɗebo abinci ko iya yadda zai ishe su. Abincin yana nan a yadda manzon Allah ya bar musu. Sirrul baqa'i kenan. Shi za ku wasu da an ba su kuɗi zai tuttu sai ya tofa sai ya sa a jihu. Wai wannan kuɗin to ba za su ƙare ba sai sun jawo wasu. Sai Allah ya kawo wasu. Da sirrin da na baka. To irin wannan taksiru ta'ami, wannan abincin yana nan sai ran nan bayan wafatin manzo Allah kawai ana bai ce kai ya kamata ne mu auna mu ga abincin nan kwano nawa ne. To shikenan kwata ya auna shi sai abincin ya tsaya a yadda ya auna shi. Da ya bar shi wataƙila ma da mun zo mun ci arzikin abu. Yana aunawa ko shikenan. To kaga wannan mu'jiza ce wanda ɗaiɗaiku da wasu da yawa duk sun gani kuma an yi da su.
ونوع منه اختص به الواحد والاثنان.
Ikhtassa bihi alwahid wal isnani, mu'jiza ce da manzon Allah ya wa mutum ɗaya ko mutum biyu, su kadai suka ganta kuram.
ورواه العدد اليسير.
Sai kuma a samu wato marawaita ɗan kaɗan su karɓa.
نعم، ولم يشتهر
Ishtihara ghairihi, yasa irin wannan mu'jizozin ba su yi shuhura ba kamar yadda waɗancan suka yi shuhura.
نعم.
Wannan sai ake cewa kamar hadisi azizi ko?
Na'am.
Azizi marwis naini aw salasa.
لكنه إذا جمع إلى مثله اتفاقا اتفقا في المعنى.
Ittafaqa fil ma'ana wa kama ala al-ityan bil mu'jizi kama qaddamnahu. Amma irin wannan ɗaiɗaiwar, an yi wa wannan, an yi wa wannan, an yi wa wannan, an ba wannan, an wa wannan, to sai zama to kuma ta yaɗu, kowa ya ji, kowa ya santa.
نعم.
Kamar yadda muka ambata a baya.
نعم. قال القاضي أبو الفضل.
Imam Alƙali, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana cewa:
وأنا أقول صدعا بالحق.
Yace Alƙali ya ce zan faɗa maka wannan fa dan tsage gaskiya.
Na'am.
Eh, gaskiya ce zan faɗe ta a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
إن كثيرا من هذه الآيات المأثورة عنه صلى الله عليه وسلم معلومة بالقدع.
Irin wayannan hadisai da suka yi bayani a mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ababen rawaitowa ne, kuma an san su bisa iya yanke.
Na'am.
In ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa ruwa ya fito ta yatsun manzon Allah, to ba za ka yi kafara ba, domin sama da sahabi 70 sun rawaici wannan magana.
نعم. أما انشقاق القمر.
Amma kaga tsagewar wata, to za a fara bayanin mu'jizar wanda kowa ya santa, duk duniya ma an ji labarinta.
Na'am. Na'am.
Sai ce kamar tsagewar wata ga manzon Allah.
والقرآن نص بوقوعه.
Kaga ita wannan mu'jizar Alqur'ani ma ya tabbatar da afkuwarta.
وأخبر عن وجوده.
Irin tarabatu sa'atu wa shaqqa al-qamar.
نعم.
Gashi ne ce ai alkiyaman ma ta zo tunda har wata ya tsage. An nemi wai manzo Allah ya tsaga musu wata, yake to watan ya tsage.
نعم. وأخبر عن وجوده.
Alqur'ani ya ba da labari da afkuwar tsagewar wata.
ولا يعدل عن ظاهر
An zahirin illa bi dalilin. A irin wannan ba za mu kau da kai ga abin da ya fito a zahiri ba sai an samu wani dalili.
Na'am.
Domin wani abu ne wanda ya faru a fili ga jama'a, kowa sai da ya ga wannan abin da ya faru ga manzon Allah.
نعم. وجاء برفع احتماله صحيح الأخبار.
Kuma dukkanin hadisai ingatattu sun zo da cewa wata ya tsage ga manzon Allah.
Na'am.
Min ɗurkin kasiratin, ta hanyoyi masu yawa daga marawaita hadisin annabi.
Min ɗurƙin kasiratin. نعم. ولا يوهن عزمنا خلاف
A haraka, wannan saɓanin wawa shine a haraku, ba zai sa mana rauni a cikin zuciyarmu ba, cewa wai wanzu Allah abin da yayi na kecewa wata ai kamar ma da fa'ida ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wal iyazu billahi.
منحل
Manhalin ural dini, wanda yake warware igiyar imani ta addini.
نعم.
Wala yaltafatu ila sahafati mubtada'in yulqi shakku ala qulubi du'afa'il mu'minina.
إلى Na'am.
Ba kuma za a waiwaya zuwa wautar dan bid'a wanda yake jefa kokonto a cikin zukatan masu rauni a cikin mummunai ba.
Na'am.
To in kana karanta littafin nan naka ba, rubabbun hadisai ne wanda kawai suke nuna falala ga manzon Allah, ba lallai sun tabbata ba. A'a, kai ne rubabban, kuma alƙali ya ce wawa ne mai irin wannan tunanin.
نعم. بل يرجم بهذا أنفه.
Bari mu, in ji alƙali ya ce, za mu turmuje hancin maƙiyin annaba a irin wannan.
Na'am.
Wannan biza bil qura sufayi, za mu watsi da igiyar da ta warware imaninsa a cikin addini.
نعم. وكذلك قصة نبع الماء وتكثير الطعام.
Kaga haka nan kissan nan da ta afku ta ɓuɓɓugowar ruwa daga yatsun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ana rauna to ai abin da ya faru sau ɗaya har a dinga wani ihtijaji da shi, wai ya faru sau ɗaya har a kama hujja da shi, ɓuɓɓugowar ruwa daga yatsun manzan Allah.
Na'am.
Haba malam, yanzu ko da ma sau ɗayan ne ya faru, wani annabi Allah yi wa haka? Annabi Musa fa sanda ce ya daki dutse, dutsen ya tsage, ruwa ya fito. Wannan ruwan da ya fito ya zama mu'jiza. Fanfajarat min husnata asharata mai aina. Ruwa sanda ya daga ya bugi dutsen sai to kuma dama dutse ai dangin ruwa ne, ana samun ruwa a jikin me? A jikin dutse. Yanzu ba gashi Allah ya gaskata, ƙara gaskata mana abin a zamani ba. In mai aikin bohol ya zo, in ya haɗa da cika nan akwai dutse a gurin, ko ba haka yake cewa ba? Har ma in ya auna ya ce zai sai ce wannan dutsen mai ruwa ne, ko ya ce wannan dutsen ba mai ruwa ba ne. Ba ga kewa ma rayu da an duba ya ce nan da ruwa, nan dutsen babu ruwa, sai ya auna ya ganin maka akwai abin haka. Allah ya nuna dama mu'jiza ce kuma aka ba Annabi Musa. To shi manzon Allah tsakanin fata da tsoka da ƙashi da jini da ɓargo ruwan yake bulbuga.
Naba al-ma'a min asabi idaha aina Musa wa aina listisa'u. Ruwan da ya bullo ta yatsun manzon Allah, ina za ta hada shi da mu'jiza Annabi Musa wanda dutse ya taba, kuma dutse dama dangin ruwa ne, wannan ko ruwa da taɓo ne. Wa afdalul miyahi ma'un qad naba min baini asabi'in nabiyil mujtaba yalihi kautsarun wa zamzamu. Wace wai wa afdalul miyahi, kai duk ruwan da Allah ya halitta wanda ya fi kowanne tsarki, wannan ruwan da ya feso ta yatsun manzon Allah. Duk ruwan da Allah ya bai kai tsarkin ruwan yatsun manzon Allah ba. Yalihi kausarun, sai bayan ruwan da ya fito ta yatsun annabi, sannan matsayi na biyu a ruwan duniya shine kausara. Na uku shine zamzam. To wannan mu'jizar ita kadai ba ta isa ta sa ka imani da manzon Allah ba?
Sallallahu alaihi
To ba so ɗaya aka yi ta ba, ba so biyu aka yi ba, ba so uku manzon Allah ya ɓuɓɓugo da yatsu daga ruwan sama, daga hannunsa ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. An je ya ƙoƙa ba ɗaya ba, a Tabuka ma, a Tabuka yaƙin ƙarshe na manzon Allah sai da yayi wannan mu'jiza, ruwa ya bulbulo ta yatsun manzon Allah. Mu'jiza ce mashahuriya.
Wa takthir at-ta'am.
Haka kuma yawaita abinci wanda muka faɗa, abinci kaɗan a zo da shi, manzo Allah sallama ya ce to gashi yanzu kamar waccan mu'jizar ta faru da waccan matar, wata baiwa ko wata mata, an fita yaƙi, manzo sallama ya ce a je a samo mana ruwa, ko ya aiki sai jina Ali da wasu daga cikin sahabbai suka tafi suka yi ni suna tafiya sai suka tarar da wata baiwa Allah da salkar ruwanta akan raƙumi tana tafiya. Sai na Ali ya ce to ruwa muke buƙata. Ta ce ina, ai rabona da ruwa wannan da na ɗebo tun jiya yanzu, in kuna neman sa to sai dai kuma ku yi tafiyar da na yi a raƙumi tun kamar yanzu, da kuka tafi nan sai kamar yanzu gobe kenan za ku riski wannan ruwa. Sai na ce to sai ki taho, ai mu ai ko ba kai mu samu ruwa, kuma ga ruwa. Aka taho da ita wajen manzo Allah sallama, annabi sa aka saukar da raƙuminta. Yaya daga ina ta ba manzon Allah labarinta? Sai Annabi sallama ce to a sauke ruwan. Aka sauke ruwan nata, sai ce a ɗauko daro. Aka ɗauko daro, sai ce a ɗauko salkar ruwanta, zai saka hannunsa a tsiyaye ruwan a ciki. Sai ya sa hannunsa aka dinga tsiyaye ruwan ana zubawa. A Abdullahi dan Umar ya ce wallahi ina ganin ruwa yana bulbula ta kan farcen manzon Allah, irin yadda ka san a fasa fayar ɗin famfo ya dinga bulbulbul ruwan nan yana fitowa. Ya ce wallahi haka ruwa ya dinga tsatsafuwa daga yatsun annabi. Manzo Allah ya sa aka cika ruwan, ya fito ya fito ya cika ƙwaryar. Sai manzo Allah sallama ya ce to a mayan mata da ruwan ta, hannunsa na ciki. Sai aka ɗibe, aka sa ƙoƙuwa na ɗebowa, aka cika mata salkar ta gam, ga kuma ruwan tab a ciki. Manzo Allah ya ba hannunsa ya ce to kowa kuma ya zo da jallansa ko da jarkarsa ko roba sai ya ɗiba, hannunsa na ciki. Sai da kowa ya ɗiba duk rundunan nan, sai da kowa ya ɗiba ya ɗora wa raƙuminsa. Sannan abin da aka yi ragowa, manzo sallama ya ce to a juye masa shi ko a cikin dasa jalla.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce to ta shayar da ku ruwa, ku yi mata alheri. Sai ya shimfiɗa bargo ya ce kowa ya kawo abin da Allah ya bashi. Shine mai dabino ya kawo, mai zobe ya kawo, mai gari ya kawo, aka yi mata 19 ta arziki. Annabi ya ce ga ruwanki ba mu taɓa miki ba ko ba mu rage miki ba, sannan ga hadiya mun ƙara miki da ita. Shi alheri, alheri ita ce ɗabi'an manzon Allah. Ga ruwanta an bayar, a gaya maka ruwan ne yana tare da shi, yana ta komai na Allah yana tare da manzon Allah. Yadda ya so haka Allah yake masa. Haka Aisha ta ce wallahi mali araka illa rabbaka yusari'u fi hawaka. Aisha ta ce kai ya Rasulullahi, ni ina mamaki, wallahi gani nake ma kamar Allah bin ka yake ba kai kake bin sa ba. Ita ta isa ta faɗa haka ai. Kawai da karaya sai ya maka haka ta ce masa. Allah ba mu albarka annabi.
Amin.
Yawa to irin wannan yawaita mu'jiza ta ruwa ba ɗaya ba biyu ba ta faru. Haka nan mu'jizar yawan abinci a kawo a ƙara a kawo a ƙara ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
روى الثقات.
Amintattun malaman hadisi sun rawaito.
والعدد الكثير.
Ma'adadi da yawa daga malamai sun rawaito.
Anil jama'il
gafiri daga malamai masu yawa.
عن العدد الكثير
Kuma sun rawaita daga sahabbai masu yawa, sun rawaici mu'jizar yawaita abinci, yawaita Abinci da ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko sanda ana handaku ai yayi haka. Abincin ne sayyidina Jabiru ya ce ya ga manzo Allah sallama ya ɗaura dutse a cikinsa. An zo ana yaƙin gwalalu, ya ɗaga, sai ya ɗaga dundurusu, annabi zai buga, sai ya ga dutse a cikin manzon Allah, sai ya fashe da kuka, ya ce yanzu a wannan halin saboda yunwa annabi ya ɗaura dutse a cikinsa. Sai ya tafi gidansa, ya ce da matarsa, do Allah akwai abinci? Ta ce eh, sai wanda yaran nan za su yi. Ce to ƙyale yaran, eh, a dafa, a dafa wa annabi, kin ji abin da na gani a halin manzon Allah. Sai ta dafa abinci, tana dafawa sai ya turo yaransa, ya ce ka je ka samu Rasulullahi, kai da shi ka gaya masa akwai abinci da na dafa na mutum ɗaya ne, ya zaro jiki ya zo ya ci abincin. Yana faɗa wa manzo Allah sallama haka, sai annabi ya ce ka je ka ce kar a sauke tukunyar sai na zo. Annabi yana ajiye wannan dindirin sai ya ce a yi shela a taho, Jabiru ya yi abinci. Wannan ayarin fa manzo Allah ce a taho, Jabiru ya dafa mana abinci. Sai aka fito kaf aka taho, ƙura ta taso, yaro ya zo ya gaya masa, ce ka ji abin da ya gaya min, ni kuma ga abin da na ce. Dan me saka ce ya zan yi da shi, so kake in ji kunya? Ya ce ai ya ce kar a sauke sai ya zo. Ce to a bari kar a sauke sai ya zo. Jabiru sai ya shiga gida ya ce a bari kar a sauke sai ya zo, a bari kawai, saboda shi abincin ya karanta ƙwarai. Ma'aikin Allah yana shigowa gida sai ya shigo cikin gida, yana shigowa cikin gidan sai ce ina tukunyar? Aka ce gata. Sai Allah ya ɗora hannun sai ce na ga bakin annabi yana motsi amma ban kiyaye me ya ce ba. Annabi ya buɗe ya ce to a diba. Aka dinga zubawa a daro ana fita da shi, aka dinga ɗauka fanteka fanteka ana fita duk ayarin nan na musulmai sai da kowa ya ƙoshi da abincin da mutum ɗaya zai ci. In ba Rasulullahi ba wa yake haka? Aka ci aka dan kuma abincin yana nan a ciki. Annabi ya ce to na ban muku kuma baqiyatul lakum.
Na'am.
Shi ma abincin ku ne. Kullum da yawa kai sai a inda wuta shike za a dafa a ɗeba abinci a ci. Har sai da aka zo wani yaƙi ko mutata ne ko wani yaƙi aka barar da tukunyar, to a nan ne shi ma abincin ya ƙare. Amma abincin yana nan kullum da an isa wuta yake nan sai a ɗiba abinci an ɗumama shi sai a ɗibo a ci. Haka ake saboda albarkan manzon Allah. Allah ba mu albarka annabi, Allah ya ƙara mana san manzon Allah.
نعم. ومنها ما رواه الكفة.
Kafatu anil kafati yana daga mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda mafi yawa daga sahabbai suka rawaita daga masu yawa, muttasilan amman haddasa biha, suna masu sadawa daga wanda suka mantar da ita.
من جملة الصحابة.
Daga yanayin kunzumin nan na sahabban manzon Allah Da zaɓaɓɓun bayan Allah na ƙwarai.
وأخيارهم. أن ذلك كان في موطن اجتماع كثير منهم.
Fi yawmil khandaq, irin wannan mu'jiza ta faru manzon Allah a lokacin da aka yi yaƙin Gwalalo, shine yaƙin Handau wanda ake kira yaƙin Ahzab.
نعم.
Sanda aka zo aka yi wa manzon Allah sallama tattar makakiya, ma'ana ƙabilun Larabawa suka taru dandazo. Wannan ya faru a shekara ta 5 daga hijiran manzon Allah, bayan an kori wato ainihin Banu Nadiri sun warware alkawarin da suke da manzon Allah, annabi ya yaƙe su. To sai suka je suka haɗa kai da Qurayshawa da sauran ƙabilu, Banu Khuza'a, Banu Hudarin, da suka yi ganganko. Sai aka to wajen manzon Allah sallama ana so a mutsuke musulunci a gurin. Sai labari ya iso manzo Allah ga kafirai nan sun yo tattar makiya sun taho garinka, ma'ana Madina. Manzo Allah ya tara shawara ya ce to yanzu me abin yi? Sai ta yi abu ɗaya za a yi ya Rasulullahi, kowa ya ka shawara mu hau kan tsoro mu nabi, in sun shigo mu dinga harbin su da kibiyoyi tunda ba san lungunan Madina ba. Sai dina ɗaya daga cikin sabon manzo Allah sallama ana ce masa Salmanul Farisi. Sai ce to ya Rasulullahi, mu muna da shawara a garinmu, a ƙasarmu, in irin wannan abin ya taso, wato haƙa rami ake kamar fadala da ake a gari, sai a yi badala a kewaye gari, sai mu tsaya a cikin garinmu. Dukkan wayannan kafiran in sun taho ba su isa su hawo su ratso su shigo nan ba, da sun ratso za su yi ƙasa sai mu bi su da ruwan kibiyoyi. Haka za a yi, haka za a yi. To shi kenan yanzu sallama ya sa aka yi hisari aka kewaye Madina. To a nan ne wannan mu'ujizar ta yawan abincin nan ta faru, da kuma mu'ujizozi kala-kala da suka dinga faruwa ga manzon Allah.
Dan a lokacin mu'jizar da aka dinga tsinta a wajen manzon Allah tana da yawa. Dan kaga a lokacin ne ma yake faɗar gaibin da cewa wallahi addinin nan sai ya je Kisra, wallahi sai ya je Farisa. Haka annabi ya dinga faɗa. Ya ɗaga dundurusun ya buga akan wani dutse, an kasa fasa dutsen sai da irin dutsen kurman dutse ne, in ka buge shi sai wuta ta tashi. Aka rasa yadda za a yi, sai aka zo ga ya manzo Allah, ya Rasulullahi, kwana 3 muna fasa dutsen nan ya ki fasuwa. Yace ba ni je ina miki walan. Sai ya karɓi dundurusun, yana zuwa ga ciki a ɗankware.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa shadda min sagabin asha'uhu wa dawan tahta al-hijarati kashan musraf al-ajami. Ga ciki a ɗankware ya sa dutse, ya ce ba ni miki walan. Yana ɗagawa ya buga, wuta ta bal ta tashi, haske ya tashi, ce na hango katanga Kisra. Sai dutse ya amsa ya tsage. Manzo Allah ya ƙara ɗagawa ya buga, kwana 7 ba ba ci abinci ba, amma da ya duka ɗaya sai da dutsen ya tsage, da ya yi na biyu sai da dutsen ya rabe, yana ƙara na uku sai dutsen ya tarwatse ya diddige. Manzo Allah ce ku ta kwasa kuma. Ce na gano katanga Kisra, na gano garin Sham, wallahi addinin musulunci sai ya je gurin. Munafikai suka koma, oh, wani mutum da aka zo za a yi kashe shi a gida, wai shi ne ke cewa wai zai ci Kaisara da yaƙi, wai zai je guri kaza da yaƙi. Mu'jiza ce gaibiya yake badan labari, sai ko gashi abin yana faruwa bisa yadda annabin ya ba mu labari. To wannan Hudaybiya kenan ko Handaku, an yi shi a shekara ta 5 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Wa fi ghazwati Buwadin.
To haka kuma a gazwatu Buwadin, abin da ya faru da manzon sallama a gazwatu Buwadin. Shi gazwatu Buwadin shine yaƙi na biyu, domin kafin ayi Badar ma akai. A shekara ta 2 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akai gazwatu Buwadin.
Na'am.
Shi gazwatu Buwadin ba a tafka shi ba, dan manzon Allah sallama bai fi da mutum 300 da wani abu ya je ba, amma dai ba a yi wannan yaƙin ba. Ya je ya samu ayarin na Qurayshawa har sun wuce sun tafi, saboda manzo Allah ya dawo ba a samu damar kwafsa wannan yaƙin ba. Amma shi Handaku kuwa sai da aka yi sati 3 ana wannan ba ta kashin. Handaku sati 3 manzo Allah suka yi a cikin wannan kejin, a cikin wannan rintsin, an hana su motsi, an hana su fita. Yana nan da shi da sabansa, musiba ta kai musiba, aka dinga cin ganye. Shine wannan Jabirin ya dafa wannan abincin, wannan mu'jizar da muka faɗa ta faru.
Na'am. Wa umratul Hudaybiyah.
Sai kuma umrar Hudaybiya wadda aka je da manzo Allah sallama, ita ma a shekara ta 6 ita kuma aka yi umrar Hudaybiya. Wannan manzo sallama ya fito zai je umara, aka tsare shi, aka hana manzon Allah fita umara ko. Manzo Allah ya so da ayarinsa da jama'arsa, saboda yayi mafarki yana shiga ɗakin Allah tare da askinsa yana talbiya. Ya ga sahabbai suka ce to mu tafi. An zo sai suka ce to manzo Allah ya aika ya ce sai na Usman je ka ga musu na zo ba da niyyar yaƙi ba, na zo in yi umara in koma tare da rundunata, saboda mutum 30,000 annabi ya taho da shi a wannan lokacin. Kaji musulunci har ya karɓa ba, mutum 30,000 annabi ya taho da su. To ana zuwa wajen nan suka tsare, suka ce ba za a shiga ba. Manzo Allah ya ga yaƙi zai faru, ya tura Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ya jima bai dawo ba, har aka yaɗa cewa an kashe Sayyidina Usman. A nan ne aka samu bai'atul Aqaba, aka samu bai'atul Ridwan. To duk a wannan yaƙin ne na Hudaybiya akai, wanda shi ma ba a kwafsa ba, sai sulhu akai da manzo Allah. Mun yadda garin ka ne, mun yadda kayi ƙarfi, ka fi mu ƙarfi a yanzu, mun yadda, amma dai ba za ka shiga wannan gari naka ba. In ka yadda mu sulhu, ko sai aka yi sulhun na zalunci. Annabi ya ce ya yadda. A rubuta cewa haza ma sala alaihi Muhammadur Rasulullahi. Da aka rubuta bismillahir rahmanir rahim, suka ce ba zai yi ba, ai sai dai a rubuta bismika Allahumma. Annabi ce ya yarda a rubuta bismika Allahumma. Haza ma sala alaihi Muhammadu Rasulullahi, suka ce to da mun yarda Rasulullahi ne har ma hana ka shiga. Haza ma sala alaihi Muhammad bin Abdullahi, ya ce na yarda a rubuta. Haka aka rubuta. Kuma yana daga cikin abin da aka rubuta, duk wanda ya musulunta daga Qurayshawa ko mutanen Makka in ya je Madina, annabi ya kamo shi ya dawo da shi wajen Yahudawan nan, wajen Qurayshawan nan, su kama shi su kashe shi. Duk wanda ya kafirta daga cikin musulmai in ya dawo cikin su ba za su mayar da annabi ba, ya zama ganimar su. Annabi ya ce na yarda, kuma mun yarda yanzu ka karkata ayarinka ka koma Madina, ba za ka shiga sai baɗi ka dawo, za mu buɗe maka hanya ka zo ka shiga. Ya ce na yarda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ga duk wannan sulhu ne da aka yi na me? Ai kamar zaluntar musulmai aka yi. Kai saboda tashin hankalin da musulmai suke ciki a lokacin da manzo Allah sallama ya ce a soke hadaya ai aski, ba wanda ya motsa.
Ka duba dai imanin sahabbai, amma sun ga abin cin kashin ya isa, sai suka kawai su ba su iya haƙura ba. Manzo Allah ya ce a tashi, sai ya shiga gida ya ce Ummu Salama, mutane fa za su halaka. To da yake mace ce mai hankali, ba mace ce yar duniya yar birni ba irin wadda kake so ka aura ko wayayya, a'a, wato musulmatu mu'minatun qanitatun, irin su Allah ya zaɓo wa manzon Allah. Tana yin to ai Rasulullahi, ai kai zaka fara, ka soke raƙumin kai askin ka gani, kar kai musu magana. Sai ya fito ya kirawo hallakin, sai ce zo kai mun aski. Ya aske masa, ya soke taguwar, yake zo kai mun aski, yake ni ma aske mun. Ya aka dinga kowa aka yi tai, aka yi aski, aka yi abin nan. Matarsa ce ta nuna masa, yasa zaɓi ta ƙwarai, in ji manzon Allah. Saboda haka wannan yaƙi abin da ya faru ya faru, manzon Allah ya yi haƙuri ya dawo, sai kuma ya zama nasara ga manzon Allah. Duk wanda suka tawo daga kafirai suka wannan zalunci da aka yi wa annabi ya haƙura, wannan cin kashi, wannan wulaƙanci, kai wallahi sai mun taimake shi.
Na'am.
Eh, haka yake, in kai haƙuri, wa mai yattaqi Allah ya ja'al lahu ne, sai Allah ya kawo maka taimako. In an zalunce ka, kai haƙuri, Allah zai kawo maka mahuta. Sai suka koma tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna zuwa annabi ce mun yi alƙawari ba zan baku ku zauna ba, ni kuma zan saba musu alƙawari ba, ku koma. Suna ji suna gani sai su dawo, sai suka zo kan hanya sai suka tsare su, ake kira sa'ali. Sai suka zamanto waɗansu baranda, duk wani bakuran shi daga Makka in ya taho zai haura ya tafi Sham, sai su kama shi su ƙwace kayan su yi duka su kashe da kashewa. Sai suka ce a to ai wannan kamar ƙarfi ma muka ƙara musu, kai mu je mu warware wannan matsala da shi, duk wanda ya to ya ƙyale shi ya zauna. Kaga da kansu suka warware, annabi ya ce ya karɓa, aka ƙyale. To daga nan musulunci ya dinga ƙarfafa, ya dinga ƙarfafa. To irin wayannan abubuwan da suka faru a Hudaybiya abubuwa ne masu yawa. To
Wa ghazwat Tabuka.
To sai kuma yaƙin Tabuka shine yaki na ƙarshe da manzo Allah sallallahu alaihi shi ma ya fita, wanda yaƙin Tabuka an fita shi a shekara ta 9 daga hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ina ganin lokacin yayi, sai mu kwana nan. Muna roƙon Allah ya sa mana albarka, abinda muka faɗa Allah ya karɓa mana, ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya ƙara mana ganin girman manzon Allah, Allah ya ƙara mana shauki da soyayyar Annabi, Allah ya jarrabu zuciyarmu da ganin girman manzon Allah, Allah ya ba mu ikon biyayya ga manzon Allah. Ƙasar mu Allah ya ba mu zama lafiya, hali da muke ciki a ƙasar Allah ya yaye, yanayi da muke gani maras daɗi Allah ya ɗauke mana, hali da ake fama da shi Allah ya mana maganin sa, hali na cuta da rashin lafiya Allah ka ba mu sauƙin sa, ibadu Allah ya karɓa ibadunmu, Allah ya karɓi ibadunmu, shugabannin mu Allah ya sa musu tausayi da imani, Allah ya sa musu tausayi da imani, Allah ya amintar da mu, Allah ya riko da hannayen mu. Farma annabi sallallahu alaihi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.